A taƙaice dai abin da nake so na gaya muku shine Allah ya gaya mana faktalafal ahzabu min bainihim fawailu lil ladina kafaru min mashhadi yawmil azim. Allah ya ce bone shiga uku ya tabbata ga ranan shaida, shine ranan tashin alkiyama, ranan da Allah zai zo, za a zo da Isa ɗan na Maryamu, za a zo da Maryamun ɗin, za a zo da ita. In aka zo da ita a cikin Alkur'ani Allah ya yi tambaya.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟
Allah ya ce za a kira shiga shiga mutane farfajiyan kiyama, an taru al'awwalina wal akirina, da mutanen farko da mutanen ƙarshe. To sai a ce misali ba ma ƙara duniya ba, a ce bub da sai mu mutu, muna mutuwa to sai a tada mutanen farko da mu a haɗa. To a farfajiyan kiyama sai Allah ya tambaya ga mutane ga su nan, sai a ce ma Annabi Isa ɗan nan na Maryamu. Kuma farfajiyan kiyama kar ka yi tunanin wai in an yi magana duk inda aka yi magana kowa zai ji magana. Microphone wadda za a yi ta wireless, wanda za a yi amfani da shi a tashin kiyama, ba irin wannan ba ne. A'a, shi tashin kiyama za a yi amfani, Allah ne idan duk inda ya yi magana sauti za ku riƙa ji a farfajiyan kiyama, kuma kowa zai ga kowa. Ba wai a farfajiyan kiyama wani zai iya ɗallaɓewa a bayan wani ko wani, a'a kowa. To idan aka zo farfajiyan kiyama sai a ce da kai kai ne ka faɗa ma mutane a riƙe ka abin bauta. Sai Annabi Isa ɗan nan Maryamu sai ya ce in qultu Ubangiji in na faɗa faqad alimta, ka sani Ubangiji, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ubangiji ni ban san abin da yake cikin zukatanka ba. Wato yana magana amma wato Ubangiji wato ka san abin da yake zuciya na, in na faɗa Ubangiji ka sani. Ni ba ce kai ne Allah kuma kai ne abin bauta kuma kai ne Allah guda kuma kai ka aiko ni, ni abin da na gaya musu.
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت العلام الغيوب.
Wannan shine maganan Isa ɗan nan na Maryamu.